Wannan ita ce ganyen sabara kamar yadda aka gan shi, sabara kenan. Tana da manya-manyan fa'idodi da amfani ga lafiyar ɗan adam. Ɗaya daga cikin fa'idodinta, ana maganin fitsarin kwance na yara. Saiwar sabara akan haƙo shi a riƙa tafasawa ana ba wa yaro mai fitsarin kwance, ko da a ce iskokai ne suka haddasa fitsarin kwancen, insha Allahu za a samu sauƙi. Shi kuma ganyen sabara akan yi garinsa a riƙa ba wa mutum mai matsalar rikicewar ciki, kamar wanda basir ya haddasa masa yawan rikicewar ciki, da ka ci abinci sai cikin ka ya riƙa ƙara yana kuka, kai ta yawan gyatsa ko cikin ka ya kumbura. Babu shakka wannan ganyen sabara akan sha shi a kunu ko a koko. Ba shi da matsala, yana narkewa da wuri a cikin cikin mutum, saboda haka ba zai taru ya zama datti ba. Don haka za a iya shan shi da kunu ko da koko ko kuma wani abin dai wanda za a iya sha. Assalamu alaikum wa rahmatullah.